Alƙur'ani mai girma magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sauka a lokacin al'umma suna cikin rayuwar jahiliya. Mun san irin yadda aka yi rayuwar jahiliya, rayuwa ce ta rashin sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rayuwa ta zubar da jini da kashe rayuka da halaka dukiyoyi, rayuwa ce da aka yi ta a cikin wato duhu mai ɗimbin yawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ceci waɗannan al'umman da zuwa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ta hanyar saukar da Alƙur'ani. Ƙur'anin nan yana buƙatan bayan an karanta shi a tattaro hankula, a natsu, a fahimci ayar da abin da ta ƙunsa, da saƙon da kowace aya take ɗauke da shi na umarni a yi ko na hani. Alƙur'anin nan da ya zo, sahabai suka karɓe shi, suka karanta shi, suka yi la'akari da saƙon da yake ƙunshe a ciki, wanda al'umma ce wanda suka rayu a jiya-jiya cikin jahilci, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur, walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mutane da suka yi irin wannan rayuwar, da aka saukar musu da Alƙur'ani, suka zauna suka natsu suka karanta shi a cikin shekara 13, karantawa na natsuwa ba wai zallan hadda ba, da tattaro hankali da fahimtar abin da ayoyin suka ɗauke da su, suka karanta shi sai da suka zamanto khaira ummatin ukhrijat linnas. Sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna su ne fiyayyun halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda su daga cikin mutane. Duk da yake al'umma annabi ne gaba ɗaya ake nufi, amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne a mataki na farko. Ummatun ne muta'adiya, ummatun ne mutahariba da suke yaƙi da juna, amma da Ƙur'anin na ya haskaka musu suka karanta shi, suka fahimce shi, sai da suka zamanto fiyayyun al'umma a doron ƙasan da ba a taɓa yin irinsu ba, kai har ta kai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alai, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan." Mutane ne da Allah sai da ya yaba musu wajen cika alkawari da yadda da su, da yadda da abin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waɗansu suka mutu a haka, waɗansu suna jira amma ba su taɓa canjawa ba. Daga ƙarshe sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna yardansa da amincewansa ga waɗannan sahaban, saboda su sun yarda da Allah ɗin, aka yi ma yawancinsu albishir da aljanna tun suna takawa a doron ƙasa. Da zallan hadda ne kawai wanda ba a san ma'anan shi ba, ba a la'akari, ba a tadabburi, to da al'amarin bai kai su ga haka ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin masu karanta Alƙur'ani da la'akari da saƙonnin da suke ɗauke da shi.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Africa TV.
TV3, tafarkin rayuwa.